Yau za ku ji yadda wasu suka ji alert ɗin 4,000 zuwa sama ya faɗo cikin wayarsu, kuma suke ikirarin cewa ta fashi.
Wannan 4,000 ni abin da na sa mata ma sunanta ta fashe. Masu yawan ma suna kan hanya.
Su kuwa wasu matasa suna ta riƙon wayoyinsu ko za su ji alert ɗin, amma shiru kake ji.
Sai dai sa ran yanzu da ka juya kaɗan saƙo ya shigo, kana saurin duba ka ga kai ma ko rabonka ya shigo.
Wani ma'aikacin asibitin Murtala na can kwance a gadon asibiti jina-jina sakamakon rotse da wani mai dubiya ya yi masa.
Kawai sai ya gabza min duka a nan gurin. Kawai na rasa ma a ina nake, kawai dai a gurin zubiya.
Shugaban wata jaridar intanet ya bayyana cewa rayuwarsa da ta ma'aikatansa na cikin haɗari.
Dama ya zo da wata babbar jaka, ya buɗe ta, akwai ƙarama a ciki. Ina leƙawa, ni na zata ma bindiga ce.
To fa, ko me ya faru? Ku biyo mu ciki. Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Shugaban ƙungiyar 'yan fansho a nan Kano, Comrade Sale Ahmad Gwale, ya ce shugabancinsu ya gano akwai matsaloli masu tarin yawa a yadda ake tafiyar da harkar fansho a jihar Kano. Hakan ta sa ake yankarwa 'yan fansho kuɗi duk wata. Bayanin hakan ya zo ne a zantawarsa da gidan rediyon da FM na safiyar wannan rana. Ya ce matsalar ta fara ne tun a shekarar 2007 lokacin da aka samar da dokar fansho a jihar, wanda ta yi nuni da cewar ma'aikata su riƙa kai kuɗi hukumar fansho amma ba sa kaiwa. Shi kuwa wamban sarkin Bambici, Injiniya Sale Abdulkadir, cewa ya yi kamata ya yi iyaye da al'umma, musamman mawadata da masu riƙe da madafin iko, su riƙa taimakawa matasa a harkokin sana'o'in hannu. Wamban sarkin Bambicin ya bayyana haka ne yayin wani taron masu siyar da abinci na faɗin jihar Kano da wata matashiya Khadija Idris ta haɗa tare da karrama wasu muhimman mutane.
An gaida Kabaransi. Sai kuma saƙon ra'ayoyinku na jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli batun muhimmancin ilimi tsakanin ma'aurata daga bakin Rukayya Sani Abdullahi.
Salam Baba Suda, ai ilimin ya mace kogi ne, a daure ai yaƙi da jahilci, sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. To maza, ya kamata mu bawa matan mu ilimi mai nagarta, sako daga Ahmad Muktar Bala'in Dabu. Ilimi rayuwa ne, dan Allah 'yan uwa wanda ba shi da ilimi ya koma makaranta, daga Shada Na'ibawa unguwar Kudu. Sakon Sadiya Hamsat Samegu cewa take, gaskiya ne Baba Suda, zaman aure sai da ilimi, Allah ya sa mu dace. To neman ilimi dai wajibi ne a musulunci, Allah ya haɗa mu da mataye masu ilimi. Sako daga Muhammad Tukur Haladu Sauna Kawaji. Ma'aurata maza da mata, gaskiya ya kamata a nemi ilimi domin zamantakewa mai daɗi, daga ɗan malam gidan maza. Sakon Zainab Musa cewa take, salam, dan Allah jama'a a tashi a nemi ilimi, sabida shine jigon rayuwa. Gaba dai gaba dai Baba Suda, gaskiya ilimi yana da daɗi. Sako daga Zara'u Ibrahim Yalwa Karama. Ya kamata maza da mata mu tashi mu nemi ilimi don mu gudu tare mu tsira tare, daga Zaharaddin mai yabo. Abba Kima Gurjiya cewa yake, gaskiya ilimi yana da amfani ko don fita kunyar iyali. To mazaje, a koyar da mataye ko a tura su makaranta, sako daga Gemu Yar Gaya Abban Hanif. Za mu karkare da saƙon Mustapha Muktar Gama inda yake cewa mazaje kar ku manta ilimin matan ku haƙƙi ne a kanku.
Sannu Ruki. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai kalli yadda ake ta rabon kuɗaɗe ta alert sama taka. Mutane da yawa suna zaune kawai za su ji daram. Alert ya sauka. Daga masu jin 4,000, 8,000 har ma zuwa 12,000. Da farko dai wasu na tunanin cewa ko an samu matsala ne, an je tura wani account ɗin shi ne ya faɗo nasu, tun da dai a jikin alert ɗin akwai sunan babban bankin ƙasa a jiki, wato CBN. Shi ya sa ma wasu suka sa rai, waɗanda ya shigo wa kuma daga ya shigo babu jira kawai sai su cire, don gudun kar kowanne lokaci su kwashe.
Shi dai wannan kuɗi har yau an kasa gane wai na menene ‘'yan ƙasa suke ta samu, amma wasu suna ta hasashe ƙila wai waɗanda suke cewa ai tallafin noma ne, wasu kuma na cewa ai rage raɗaɗin halin da ake ciki ne a ƙasar nan. Jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa ta jiyo ta ɓangaren waɗanda suka samu tallafin maza, inda suka ce ai har sun saka masa suna ma, wai ta fashi.
Gaskiya na nuna farin ciki na, domin gaskiya lokacin da na ji alert ɗin wajen ƙarfe 7:30 na dare, a lokacin ban da ko sisi a aljihuna.
Sai na ji sako ya shigo min, ina duba sai na ga banki ne sun min alert, an turo min 4,000 daga federal government. Hakikanin gaskiya na ji daɗin kuɗin nan saboda sun zo dama a wani yanayi, to kuma da safe Allah yana kai mu da tashi na je na ciro abuna na yan wasu bukatu na da su.
Wannan 4,000 ni abin da na sa mata ma sunanta ta fashe. Masu yawan ma suna kan hanya. Duk lokacin da nake zaune ba na da ko kwandala a account ina, kuma na ganta, to kuma ta taimake ni a sabgogina na yau da kullum, alhamdulillah wallahi.
Na ji farin ciki sosai da wannan kyauta da na gani daga CBN.
Kai kaji, wato dai a taƙaice sun riga 'yan fai samun riba, tunda dai har ta fashe kuma sun samu, daman dai ba su sa rai ba, daga sama ya zo, kuma 'yan fai ɗin har yanzu dako suke yi, kun ga ai sun riga su. Ita ma wannan kallabi tsakanin rawunan da ta samu, ta yi mata bayani.
Ina matuƙar farin ciki wannan kuɗi da na samu na CBN, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, ina cikin farin ciki.
Su ma waɗanda ba su samu tallafin ba sun yi wa jakadiyar tamu Salma Hamisu Musa bayani mai kama da ƙorafi.
Wallahi ba mu ji ba, saboda kullum ina tsumaye idan na ga text ina buɗewa sai tunanin ko mu ma babban bankin Najeriya CBN mu ma ya tuna da mu ya bamu, amma ƙawaye na da yawa sun samu.
Ni dai ban samu wannan kuɗi da ake bayarwa ba, sai dai sa ran yanzu da ka juya kaɗan saƙo ya shigo kana saurin duba ka ga kai ma ko rabonka ya shigo.
Kowa da kowa dai sai ka ji ana an yi alert ɗin 4,000, wasu 5, wasu 6. To ni dai har yanzu ban samu alert ɗin ba, amma wallahi a ko da yaushe fa wayata tana hannu, ko message yana shigowa da gudu zan je in duba gani ko ni ma zan samu tallafin Buharin da aka ce na 4,000.
Kai kaji, har jira suke ma abin da yake zuwa daga sama, har tafiya ake da waya ban ɗaki. Allah ya sa alat ɗin ne dai zai faɗo ban ɗakin ba waya ba. Kaga idan waya ce ta faɗa a ban ɗaki ai an yi biyu babu kenan. 4,000 dai ba za ta gyara waya ba. Mun kuma ji ta bakin mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu, wai shin shi wannan kuɗi da ake samu na menene? Sannan waɗanda ba su samu ba su sa rai za su samu a gaba ko kuwa? Sai ya ce mana ai shi ba shi da ma masaniya akan wannan kuɗi da ake ta samu. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran rayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna dakon ku. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ce ta musanta zargin cewa tana da ƙarancin lauyoyin da suke wakiltar ta a faɗin jihar ta Kano. Kwamishinan Shari'a Barista Musa Abdullahi Lawan ne ya musanta zarge yayin tattaunawarsu da jakadan Suda Yusuf Nadabo Ismail ta wayar tarho. Barista Lawan ya bayyana cewar lauyoyin gwamnati suna yin aikin su yadda ya kamata, kuma duk wani mai ƙorafi idan ya rubuto ya kawo ma'aikatar shari'a za a ɗauki matakin gaggawa. Matanin dai na zuwa ne biyo bayan zargin da shugaban ƙungiyar Network for Human Rights Comrade AA Haruna Ayagi ya yi. AA Haruna Ayagin dai ya yi ƙorafin cewar ƙarancin lauyoyin gwamnati a kotunan magistrate yana kawo naƙasu ga harkar shari'a. Tuni dai aka janye 'yan sanda daga harkar gurfanarwa a gaban kotu, aka maye gurbinsu da lauyoyin gwamnati, lamarin da wasu ke kallon zai kawo tsaiko a yayin gudanar da shari'a a sakamakon ƙarancin lauyoyin, ko da yake kwamishinan shari'a ya musanta.
Wannan korafi ba haka yake ba, saboda lauyoyinmu mu za mu iya ba da shawara ne idan an ba mu case diary. Case diary da shi muke nazari kuma mu ba da shawara. Sannan akwai ka'ida, kowane lauya in dai case diary, in dai 'yan sanda suka caji mutum suka yi FIR, takardar tuhuma takarda ce falle ɗaya, suka kai shi kotu da case diary, to kowane lauya in dai case diary ya zo hannunsa, to baya wuce sati 2 zai yi advice, wato zai yi nazari a kai kuma ya ba da shawara a tura. To idan kaga irin haka ta faru, to dama babu case diary din. Kuma mun riga mun gaya wa lauyoyinmu dama duk case din da aka kawo suna magistrate court, tun ba ma wa'anda suke manyan laifuffuka ba kamar na fyaɗe, na kisan kai, na fashi, mun ce kar ma a anshe su wa'annan sai da case diary ɗinsu.
Bayan kuma musanta zargin da ya yi, kwamishinan shari'an ya ce suna da sashe guda na karɓan irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen.
Muna da sashi guda wanda muka ware saboda kan irin wannan. Mutum yana zuwa a yau ya magana, a yau ya korafi, a yau yau ɗin nan ake ɗaukan mataki, a je kotun a gani wacce shari'a ce kuma me ya faru. Amma ba irin haka a fito a dinga cewa kotuna suna ba da beli na manyan cases. To wa'anne cases ɗin? Ai sai a fito a faɗa.
Wani ma'aikacin asibitin Murtala na can kwance a gadon asibiti jina-jina sakamakon rotse da wani mai dubiya ya yi masa. Jakadan Suda Abubakar Sabo na da ci gaban labarin har ma da wani.
Ma'aikacin na asibitin Murtala a sashin ba da agajin gaggawa mai suna Ahmad Tijjani Umar ya gamu da ibtila'in ne a hannun wani matashi da ya je dubiya ɓangaren domin an dakatar da shi kamar yadda ka'idar aikinsa take, har sai sun tabbatar da cewar ya cancanta ya shiga ko akasin haka. A nan ne ake zargin ya fi mai kora shafawa, inda ya farwa wannan ma'aikaci da jibga har ya kai shi ƙasa, lamarin da sai da ta kai jallin ya masa jina-jina, shi ma aka kwantar da shi a sashin kamar yadda ake kawo mutane. Ga da yadda zan mu da shi ta kasance lokacin da yake kwance a gadon asibitin.
Na taho da fesha har na bi ta can, sai na tsautsayi ya dawo da ni ta nan gurin. Sai na ji shi yana zage-zage, sai na dinka taɓa ƙirjin zuwa yayi haƙuri, sai muka hanya waje. To ban san me aka yi ma ba, sai da yake zage-zage, na ce to ku zo mu tafi. Kawai sai na ji ya gabza mun duka a nan gurin a fuska, kawai na rasa ma a ina nake, kawai dai a gurin zubiya sai ɗaya yana zuwa ya tsalle sai idira mun haka da ran gefen hannu, sai haɗa da wancan gadar. Ni shi kenan abin da na sani.
Kasancewar jami'an 'yan sanda sun cika hannunsu da wancan matashi, hakan ta sa muka so mu ji ta bakin jami'an 'yan sandan, ta bakin mai magana da yawunsu SP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Hakan ta sa muke waiwaye zuwa ga mahukuntan asibitin, inda muka ji ta bakin shugaban ma'aikatan asibitin mai suna Yakubu na Daba Jafar.
Su biyu ne, ɗaya daga cikinsu sai ya fidda hannu sai ya dake shi a wajen idansa haka, ɗayan kuma sai ya bankara shi a jikin bango ya riƙa dukansa da gwiwa hannunsa. Su biyu taron dangi suka yi mai. Ya ji ciwo na farko a fuska wanda ba zargi ba ne, sannan kuma akwai kwankwason sa nan wanda tuni an yi hoto, shi ma hoton yana gaban likita wanda likita ne zai karanta hoton ya faɗi abin da ya fahimta, amma dai mun san yana kuka da ƙugunsa nan bayansa kenan. Muna da outpost a cikin asibiti, muka sa 'yan sanda suka riƙe shi.
A hannu guda kuma kotun ɗaukaka ƙara ta addinin Musulunci da ke nan Kano ƙarƙashin alƙalin alƙalai Dr. Tijjani Yusuf Yakasai da kuma Kadi Atiku Muhammad Bello sai Kadi Bashir Ahmad ta ci gaba da sauraron ɗaukar ƙaran nan da iyalan marigayi Alhaji Baballa Ila suka shigar kan neman a raba musu ragowar kayan gadon da ba a raba musu ba a baya, wanda suke zargin guda daga cikin magadan, wato Alhaji Nasiru Baballa Ila, ya sayarwa da wani mutum mai suna Alhaji Yusuf Garba Ali wani gareji da ke shataletalen hotuwar NNPC tun a shekaru 25 da suka gabata. A zaman ɗaukar ƙarar na wannan rana, iyalan marigayin sun halarci zaman kotun tare da lauyansu mai suna Yahaya Muhammad Satatima, inda wanda ake ƙara Alhaji Nasiru Baballa Ila bai halarci zaman kotun ba, haka ma lauyansa. Sai dai a hannu guda bayan kammala kiran ɓangarorin kotun, sai wani lauya mai suna Hashim Aminu Ma'aruf ya miƙe a gaban kotun ɗauke da wata takarda da take nuna cewa suna sha'awar su shiga wannan shari'a da ake yi, inda ya ce kuma shi ne lauyan Alhaji Yusuf Garba Ali, sakamakon wanda yake tsayawar shi ne wanda ya sai garejin a wajen Nasiru Baballa Ila. A ƙarshe dai kotun ta saka ranar 6 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2022 da muke ciki don ci gaba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. Yanzu kuma sai batun yadda shugaban wata jaridar intanet da ake kira Mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, ya bayyana cewa rayuwarsa da ta ma'aikatansa na cikin haɗari saboda wani mutum da ya ce soja ne ya zo ofishinsa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ya kuma ce ya zo ne ya kashe shi. Amma batun ya je ga 'yan sanda kuma ba a ɗauki matakin da ya dace ba, don haka ya shaida wa manema labarai abin da ya faru.
Dama ya zo da wata babbar jaka ya buɗe ta, akwai karama a ciki. Ina lekawa ni na zata ma bindiga ce, sai na ga wuka ce irin wadda ake ba sojojin nan. Yana ƙoƙarin ya ɗauko ta yana farcin dama sai ya kashe ni, sai ya kona ofis ɗin nan, sai ya yi kaza da sauransu. Na riƙe da wuka kici kici muka fita har waje, na sa wa yara na suka kira mutane a waje, aka yi waɗansu jami'an sanda na bakin banki na ce su kawo ɗaukin gaggawa, suka shigo. Na kira baturen 'yan sanda na fage, na nuna masa dai akwai damuwa sosai, sai ya ce to shikenan mu je a gurguje. Muna Sai ya sa aka yi wa 'yan sandan market ɗin magana, ga wukar, ga komai, ga kuma takardar da ya yage ɗin ya masa ta aljihu ya bashi. Muna kan hanya, shi wannan ɗin yake cewa soja ne, sai ya kira wani wai shi mejo ne, mai gidan shi wannan wanda ya zo da. Muka je aka zauna, DPO ya ce sai an kira yarinyar, aka kirawo ta, tana ta hanya, tana hanya, daga ƙarshe wayar ta aka kashe. Sai mejo ɗin shi ya zo, sai yake cewa ya kai haka, ai da ka bari mun kama shi sai ya sha wahala.
Shi wa kenan?
Shi mejo ɗin da ya zo kenan a cikin police station wajen 'yan sanda.
Da waye zai sha wahala?
Da ni zan sha wahala.
Akwai wani abu da kake tsoro ne?
A to, mutumin da ya tunkare ka ya ce zai kashe ka da wuka, me kake tunani? Kuma bai samu damar zuwa da wukar ba, to in ya zo yayi wani yunkuri na gaba kuma baka san da me zai zo ba.
Baka ganin watakila su 'yan sanda sun yi abin da ya kamata?
Akwai waɗanda suke na gaba da su ko waɗanda za su iya duba in abin da ya kamata ne, hakan shi ya kamata, ai ba wani abu ba ne ba. Abin nan dai a buɗe yake, kuma ba ma wai ma'aikaci na aka yi atakin ba, ni kaina aka yi atakin. So kaga rayuwa ta da ma'aikata na duk muna cikin hatsari kenan. Haƙƙi ne na gwamnati ta tsare rayuwa, lafiya, dukiya na al'umma. Ya ce zai kashe ni sai ya ƙona ofis.
A yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi ke jaddada muhimmancin ilimi da binciken da ya kamata ɗalibai su rinƙa yi domin samar da ingantaccen ilimi. A hannu guda kuma wasu daga cikin ɗaliban ɗabi'arsu ta lalace a wajen gudanar da binciken. Jakadiyar Suda Rukayya Sani Abdullahi ta kalli matsalar ta kuma haɗa rahoto a kai.
Wasu daga cikin ɗaliban wannan lokaci sun ɗauki wata ɗabi'a ta rashin yin bincike lokacin karatu. Da zarar sun koma gida sun ajiye jakunkunansu, ba ruwansu da sake taɓa su sai wata safiyar. Akan batun mun tattauna da wasu daga cikin ɗaliban da ba sa yin bincike.
Sabida ni idan aka yi min na aji ina ganin gaskiya kawai na fahimta, ba sai na je na yi ba.
Amma ba kya ganin in kika ƙara yi ƙwaƙwalwarki za ta ƙara buɗewa akan wasu abubuwa?
Sabida ina nutsuwa a aji ina fahimta.
In aka yi aji na fahimta sosai yasa ba na yin sa. Amma ba kya ganin yana sauƙaƙawa wajen in aka zo yi ma karatu a aji ka riga ka fahimta da farko? Eh, gaskiya haka ne, ka riga ka fahimta, amma ni tunda na riga na fahimta a aji shi yasa ma ba na shi yin research.
Sai dai a zantawar mu da wasu ɗaliban da suke binciken sun shaida mana amfanin da binciken yake musu.
Yana ƙara min kuzari akan in samu in ga na ci nasara akan abin da nake so.
Eh, ina yi sosai ma kuwa, in dai an yi an ba mu kuma za mu, insha Allah muna ƙoƙarin yi.
In na bincike ina gano abin da idan aka bani assignment zan duba in gani a ciki zan samu abin da a can ba zan samu ba, kuma yana taimaka min gurin zan ga shugabannin ƙasar me da me suka yi da shekaru da komai da komai.
Ya kake ganin bambancin ka da kai da wanda baya yi?
Akwai bambanci sosai da sosai ma.
Malam Shaibu Abdulrahman Usman, mataimakin firinsifal ne a makarantar Ma'ahad Sheikh Kamis Kabuga, ya ce laifin ba iya na ɗalibai ba ne, iyaye suna da muhimmiyar rawa da suke takawa wajen rashin ƙarfafa musu gwiwa.
Sai ki ga ɗalibi an ba shi yayi wajen sati bai duba ba, tunda ya san a gida in an tashi daga makaranta ba mai duba ma jakarsa, ba mai tambayarsa. Haka idan ya je gida kawai ajiye jaka zai shiga harkokinsa. To haka muke ta fama. To da iyaye za su taimaka, duk abin da yaro ya dawo daga makaranta to a dinga bibiyarsa, ko da na awa 1 ne ko da minti 30 ne, a duba a gida, ko da da daddare ne, a tabbatar in an bashi irin wannan na binciken sai a taimaka masa ya bincika, wanda hakan yana ƙara buɗe musu ƙwaƙwalwa sosai da sosai.
Da fatan ɗalibai za mu ɗauka mu gyara. Ruƙayya Sani Abdullahi, Baba Suda.
Sannu Ruki. A yau Laraba ne kuma tashar Dala FM muryar zamani ta gudanar da maulidin ta na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don jin yadda maulidin ya gudana ga jakadiyar Suda Nafisa Ahmad.
A yayin taron maulidin wanda ya gudana a harabar gidan rediyon Dala da ke unguwar Sharaɗa, an gabatar da kasidu da jawabai da dama, ciki har da shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, ita ma ta gabatar da kasida.
Ya Rasulu sanka nake, zuciya ƙaunar ka take. Annabi sanka nake, zuciya begen ka take.
Shi kuwa babban manajan rukunin tashar Freedom da Dala, Malam Adamu Ismaila Garki, a madadin shugabannin, shi ma ya gabatar da jawabi kamar haka.
In aka ce taro ne da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ai ba wani taro da ya wuce shi, saboda gaba ɗayansa shi rahama ce. Rahama ko ita muke tafa fitukan nema ta Allah, kuma shi zai ma cece mu gaba ɗaya. In mun je din cetonsa muke nema, shine gatan mu, shine komai namu. Saboda haka dole mu bi shi kamar yadda Allah ya umarta sau da Sannan duk abubuwan da ya zo da su ya kasance mun kwaikwaya kwaikwayo na hakika. To wannan taro da ku da kuka shirya, da mu da kuka gayyato mu, da wanda zai zo da wanda zai ji, muna fatan duk Allah ya haɗa mu alada.
Ahmad Garzali Yakubu shine shugaban tashar Dala FM, shi ma ya gabatar da jawabi a yayin taron maulidin kamar haka.
An yi duniya ne akan tsari, tsari kuma na addinin musulunci, kuma tsarin nan ne Allah shine ya aiko da tsarin nan ta hannun ma'aikinsa babban jakada, wanda dukkanin rayuwa da ta dan uwa musulmi ce gaba ɗayan mu akan ta muke, kuma mu ne mutanen da ya kira ƴan uwansa, ba mu gan shi ba amma mun yi imani da shi. Su sahabbai ya kira su a matsayin abokansa, amma mu ƴan uwansa ya kira mu da. Idan zai kira a matsayin wasu, wannan wato babban al'amari ne da ke nuna cewa lallai muna sahun gaba na a halitta ta Allah subhanahu wata'ala. Illa iyaka wata na ƙara akai abin da ya ce mu yi mu dage sau da kafa mu yi su. Akwai halayensa waɗanda duk su ake faɗa a wuri irin wannan majalisi da ɗabi'u da yake zuwa da su, sai mu yi waɗannan mu tabbatar da su, wato muna yin sa a aikace. Wannan shi na cewa ƙwarai da gaske muna son sa sau da kafa.
Malam Salihu Isa Sani Mai Nage ɗaya ne daga cikin malamai a nan Kano, ya gabatar da bayani a wurin, ga ma abin da ya ce.
Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawawan ɗabi'u su suka bayar manzon Allah ya zama mafi nasara halitta a duka duniya. Wannan kyawawan ɗabi'un sai da Allah ya dube shi ya kalle su ya ɗauko su tam ya buga masa ya yi rantsuwa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Malamai suka ce akwai rantsuwa kala huɗu a cikin wannan ayar. Idan Allah ya kawo magana babu buƙata a rantsi. Suka ce wau ɗin nan na farko rantsuwa ne. Suka ce inna taukidi take tana tabbata magana kuma tana rantsewa. Sannan lamun ɗin nan na la'ala shi ma rantsuwa ne. Ubangiji ya ce tabbas wallahi ya Muhammadu ka cika cif. Bahaushe ya ce kowa tare yake, amma Allah ya yi wa manzon Allah kirari da cewa kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u ya riga ya same su.
To da fatan Allah ya maimaita mana, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Nafi, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya, ya sada mu da annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma karki nisa, domin mai sauraro na nan zaune yana jiranki, ki kawo mai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da muka yi bankwana da shi, mun tsaya ne a bayanin dutsen marmara. A wannan mako kuma za mu ɗora tare da masanin ƙasa da yanayi, Sabi'u Sa'adu Kiru, malami a makarantar share fagen shiga jami'a ta Tudun Wada wato KAS. Don jin ko me yake kawo bishiya a kan dutse?
Dutse fa ba wai muna maganar tsauni ba, a'a, wannan daban. Shi dutsen wannan dai da zaki iya ɗauka a hannunki ki mu'amala da shi, ki zo ki murhu da shi, su ne dutse. Wancan kuma da muke ganin shi shirgege daban yake. Bahaushe ne kawai yake ce wancan ya kira shi dutse, wannan ya kira shi dutse.
To menene bambancin tsakanin shi wannan da za a ɗauke shi da kuma shi wancan ƙata?
Shi wancan a Hausance ma ai cewa ake tsauni. Ai daga can aka samu dutsen wannan da muke iya mu'amala da shi. Dutsen nan na Abuja, Zuma Rock, igneous formation. In kika shiga su duk igneous formation ne.
To shi wannan ɗin akwai yadda yake faruwa da bambanci da waɗannan da kai mun bayani?
A duk shi ɗin ne dai, daga wancan da ya fito daga can inda ake kira ko ya fito ya biyo ta mantle ya zo lithosphere inda muke nan, ya huce ya kuma daskare waje guda ya bada abin da ake kira igneous rock. Su ɗin ne dai.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji dutsen da yake zub da ruwa. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Madalla. Da fannin nata ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne ya jagoran shirin, Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku, ni Zainab Aminu Bakowar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.